Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Laraba 19 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Ni ce Amina Buhari Auna tare da Aisha Ma'azu da sauran abokan aiki muke gabatar muku da wannan shirin a yau Talata 18 ga watan Afrilu na shekarar 2023. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, wato INEC, ta ayyana Honorable Ahmadu Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya nasara a zaɓen gwamna na jihar Adamawa. Sannan idan muka koma arewa maso gabashin nahiyar Afirka, za ku ji cewa manyan hafsoshin sojin Sudan, wato Janar Abdel Fattah al-Burhan da jagoran rundunar kai ɗaukin gaggawar RSF Janar Muhammad Hamdan, sun sanar da cewa za su tsagaita buɗe wuta. Muna kuma tafe da shiri na musamman da kuma labaran wasanni. Kafin mu tsunduma cikin taskar rahotanninmu, bari mu je da duniyar ta yi ne.
Masu raro, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. A yau Talata babban birnin Sudan ya jure barin wutar da ake yi tsawon kwanaki 4 duk da alkawarin da ɓangarorin soji da na RSF suka yi na mutunta alkawarin tsagaita wuta na sa'o'i 24. Likitoci a Sudan sun ce fadar da ta tilastawa asibitoci da dama daina aiki. Da safiyar yau Talata an kai wani hari kusa da shalkwatar sansanin sojin ƙasar a Khartoum, yayin da ɓangarorin biyu masu gwabza fada suka gaza nuna alamun tsagaita wuta kamar yadda aka sanar a jiya. An ci gaba da barin wuta da ake yi tsakanin dakarun soji da na RSF kusa da filin jirgin saman Khartoum a fada kuma fadar shugaban kasa. Gidan rediyo da talabijin na ƙasar sun ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon dakarun sojin ƙasar. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar likitocin Sudan ta bayyana cewa alkalman waɗanda suka mutu ya zarta 180 da akalla kimanin wasu 2,000 da suka samu raunuka. Kwamitin gudanarwar gamayyar ƙungiyar likitoci ta kuma ba da rahoton cewa asibitoci 16 da ke cikin Khartoum da sauran birane a faɗin ƙasar sun rufe a dalilin lalacewar da suka yi sakamakon fadar da ake yi ko kuma saboda rashin tsaro. An kwashe mutane daga asibitoci da dama a cikin Khartoum waɗanda suka hada da Al-Sha'ab, Ibn Sina, Bashair, Al-Turki, Al-Zaituna, Imperial, Al-Shorta, Bahri da kuma cibiyar cututtukan koda na Dr. Salma. Wasu kamar su Fadil, Albaraha da Hajal Safi sun daina aiki. Mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya jiya Litinin ta ce cikin kwanaki masu zuwa majalisar za ta gudanar da taro domin tattauna yiwuwar amincewa da Taliban a Afghanistan, tare da jaddada buƙatar da ke akwai na ganawa da hukumomin masu tsatsauran ra'ayi. Waɗannan kalaman na Amina Muhammad suna zuwa ne yayin da shugaban Taliban Hibatullah Akhundzada ya sake jaddada matsayarsa a yau Talata domin cimma manufarsa ta addini da sauya ɗabi'un al'ummar Afghanistan ta hanyar tabbatar da amfani da dokokin musulunci, wato dokokin shari'ar musulunci da ƙarfin tsiya. Muhammad ta faɗa wa mahalarta wani taro a cibiyar nazarin al'amuran jama'a da ƙasashen waje na Princeton School of Public and International Affairs cewa taron na ƙasa da ƙasa zai haɗa kan jakadun masu aiki kan a wato akan Afghanistan kan teburin tattaunawar da dai sauransu. Ta ce abin da muke fata shine duk za su hallara daga yanzu zuwa makonni 2 masu zuwa a yankin. Kana jakadun za su tattauna karan farko tsakaninsu daga matakin kwamiti yanki da kuma matakin ƙasa da ƙasa, inda a karan farko babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya zai gana da su. Ta ce bayan nan muna fatar cewa za mu warware bakin zaren da zai dawo da mu kan hanyar da za mu amince da Taliban, amincewa da ka'idoji. Muhammad ta ce ko zai yiwu ban sani ba, amma ya zama wajibi a yi wannan tattaunawar, kuma wannan ita ce kawai madogarar mu. Rasha ta ce a yau Talata shugaba Vladimir Putin ya ziyarci yankunan Ukraine da suka hada da Kherson da Luhansk, inda ya samu rahotanni daga kwamandojin soji. Fadar Kremlin ya fitar da wani bidiyon Putin inda yake faɗa wa kwamandojin nashi cewa yana da mahimmanci ya ji ra'ayoyinsu kuma ya samu musayar bayanai. Kherson da ke gabashin Ukraine sannan Luhansk a kudancin ƙasar suna daga cikin yankuna biyun da Putin ya yi ikirarin cewa ya koma ƙarƙashin ikonsa a watan Satumba, cikin wani mataki da taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ki amincewa da shi. Mashawarcin shugaban ƙasar Ukraine Mykhailo Podolyak bisa dukkan alamu a game da batun ziyarar ta Putin. A shafinsa na Twitter ya rubutu a game da shugaban na Rasha cewa yankunan da aka mamaye lalatattu domin more laifukan da ya aikata akan kwari na ƙarshe. Kazalika, a yau Talata ministocin wajen ƙasashen G7 sun fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa inda suka ayyana mamayar Rasha a Ukraine a matsayin babban take dokar ƙasashen duniya, sannan suka buƙaci Rasha ta yi gaggawar janye dakarunta ba tare da wata buƙata ba. Ana shan labarin ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ministocin wajen ƙasashe bakwai na G7 sun yi alawadai da yaƙin Rasha a Ukraine, sannan sun bayyana buƙatar da ke akwai na samun zama da China domin tattauna batun kalubalolin da suka addabi duniya yayin da suke kammala ganawarsu yau Talata a Japan. Yayin da suka ayyana mahimmancin aiki tare da China a game da al'amuran da suka jibinci sauyin yanayi da tsaron lafiyar duniya. Ministocin sun bayyana damuwa a wani sakamakon taro na haɗin gwiwa a game da ayyukan China a gabashi da kudancin tekuna da kuma matsayarta akan Taiwan. Suka ce muna jaddada mahimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin zirin Taiwan a matsayin wani al'amari da ba za a iya kauce masa ba kan batun tsaro da ci gaban al'ummar ƙasashen yamma. Kana buƙatar warware dukkanin matsaloli a faɗin zirin cikin lumana, ministocin suka ce. Ministan harkokin wajen China Wang Wenbin ya faɗa wa manema labarai cewa sanarwar ta G7 ya taɓo harkokin cikin gidan China sosai, kana sun zalunci ƙasar da ƙazafin da suka yi mata. Taron ministocin ƙasashen wajen zai share fagen babban taron shugabannin ƙasashen G7 a watan gobe. Daga ƙarshe, babban jami'in diplomasiyyar Siriya yana ziyarar aikin kwanaki 3 a Tunisia, inda ake sa ran zai gyara dangantakar diplomasiya da ƙasar bayan yanke dangantakar diplomasiya tsakanin su tun shekara ta 2012 bayan da shugaba Bashar Assad ya farma masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnatinsa. Ministan harkokin wajen Siriya Faisal Mikdad ya gana da takwaransa na Tunisia Nabil Ammar jim kaɗan bayan da ya isa ƙasar a yammacin jiya Litinin. Ma'aikatar harkokin wajen Tunisia a wata sanarwa ta ce makasudin ziyarar shine don dawo da dangantakar diplomasiya tsakanin ƙasashen. Shugaban ƙasar Tunisia Kais Sa'id a farkon watan nan ya ba da umarnin tura wani jakadan Tunisia zuwa babban birnin Syria, Damascus.
To a gaida Aisha Ma'azu da ta kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, wato INEC reshen jihar Adamawa, ta ayyana Honorable Ahmadu Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya nasara a zaɓen gwamna na jihar Adamawa. Farfesa Muhammad Mele ne ya sanar da wato nasarar PDP a jihar. Wakilinmu daga Adamawa, Lado Salisu Garba, na ɗauke da wannan rahoton.
Umaru Ahmadu Fintiri of PDP, having satisfied the requirement of the law, hereby declared the winner and
Farfesa Muhammad Mele kenan lokacin da ke ayyana wadda ya yi nasara a zaɓen gamna a jihar Adamawa. Tuni dai magoya bayan gamna Ahmadu Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP a jihar Adamawan suka bige da murna da kuma annashuwa a jihar sakamakon ayyana jam'iyyar a matsayin wadda ta lashe ƙuri'u masu rinjaye. Dr. Aliyu Idihon, wadda ke zama wakilin jam'iyyar PDP a ɗakin tattara sakamako da ke harkwatan hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Adamawan. Nan take kuwa na fara masa tambaya ko ya ya ji da wannan sakamako?
Mun gode Allah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a Najeriya akwai sauran hope a Najeriya. Najeriya bata lalace kamar yadda mutanen APC suke sama za su lalata ba. Najeriya kasa ne mai doka, kasa ne wanda za a bi tafarkin doka. Muna son mu yi amfani da wannan daman mu ce mun gode ma INEC, mun gode da an zanna lafiya, a ci gaba da zaman lafiya. Allah taimaki gwamna, shi ma gwamna kuma ya sani ya yi mu mutanen Adamawa adalci, abin da mutane suka san shi da shi suka ba shi wannan goyon bayan na wannan karo.
Wakilin jam'iyyar APC dai bai samu halartar ɗakin tattara wannan sakamakon ba. Hakan ya sanya na tattauna da wani dattijo na jam'iyyar APC kuma mai gwagwarmaya a siyasar jihar Adamawa, wato Honorable PP Elisha, shi kuwa cewa yayi.
Muna mamaki akan cewa aka sake dawo aka ce an juye abin da shi ya faɗa. Wannan tsarin dokan kuma ya kamata a gane duka duniya Kafin a yi wannan Electoral Act, sai da ya je gun majalisar datibai 109 suka yadda, ya je gun majalisar wakilai 360 suka yadda, aka tura shi a minista na shari'a, a shi Attorney General ya duba ya yadda, sa'annan kuma ya miƙa shi ga shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya rangada ma wannan dokan hannunsa a ran 25 ga watan 2, 2022. To za mu yi mamaki tunda wannan dokar ta ce in yayi furshi ba mai canjawa, to ya aka yi ita kuma hukumar zaɓe ta karan kanta tana saba dokar zaɓenta?
Farfesa Muhammad Mele, wadda ke zama a kawun hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC, shine dai ya ayyana sakamakon zaɓen gwamna a jihar Adamawan, wadda ya ayyana gwamna Ahmadu Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP ya lashe zaɓen kujerar gwamna da ƙuri'u 430,861. Ita kuwa Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani na jam'iyyar APC wadda ke bin sa da ƙuri'u 396,788. Sai kuwa Honorable Sa'ad MC Tahir na jam'iyyar NNPP wadda ke da ƙuri'u 4,852. Haka dai kiryan ya ta tafiya. A yanzu haka dai magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Adamawa sun buge da murna da kuma annashuwa, haɗima da godewa Allah da aka ayyana wannan sakamakon. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
Madalla, a gaida Lado Salisu. Kamar dai yadda muka kawo muku bayanai akan al'amarin Sudan a shirinmu na rana, inda manyan hafsoshin sojin Sudan, wato Janar Abdul Fattah al-Burhan da jagoran rundunar kai daukin gaggawar RSF Janar Muhammad Hamdan Dagalo suka sanar da cewa za su tsagaita buɗe wuta bayan ɓangarorin biyu sun shafe kwanaki 4 suna gwabza fada tsakaninsu, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane kusan 200. Abokiyar aikinmu Grace Alheri Abdu ta sake dawowa da Dr. Usman Bugaje, masanin tarihi wanda kuma yake da kwarewa akan al'amuran Sudan, inda zai mana ƙarin bayani akan tushen wannan takaddamar.
Wannan dai matsalar ta samo tushe daga shi kansa Albashir da ya shekara 30 yana mulki. Da abun ya ishi kowa, aka sanyi ake ta sanya za a rabu da shi, domin in kin tuna kamata ya a yi zaɓe, sai ya ta ɗaga zaɓe, ya ta kawo sharaɗi, bayan an ce an cika wannan sharaɗin sai ya kawo wani wai don dai ya ci gaba da mulki. To jama'a ƙasa suka gaji, saboda haka matasa suka yunƙuro, aka cika titunan ƙasa, ba wai kawai ita babban birnin ba Khartoum, hatta manyan garuruwa irin su Port Sudan, irin su Atbara da su Kasala da su Madani da su Alubai da su Alfashir, duk dai manya-manyan ƙasa garuruwa wanda suke wasansu babban birnin jihohi ne, aka yi ta zanga-zanga, tilas Albashir ya sauka daga mulki. To da ya saukan, su waɗanda kamar suka jagori ko suka ingiza aka yi, wasunsu suna da ra'ayi irin na gurguzu, abinda ake ce ma communist. Sai suka shigo cikin mulki, aka ce lalle a yi da su. To tsarin da aka shi ne sai aka ce to waɗanda suke kamar sojoji ne, su su ba da kamar shugabanci kuma su kare ƙasa, amma waɗanda suke kamar farar hula ne kuma su kamar suka jagoranci wancan abu, su kuma a ba su tafiyar da ƙasa. Ma'ana sai aka samu shi wannan Hamdok aka ba shi prime minister, su kuma waɗannan suka riƙe harkar tsaro da harkar wato alaƙa da ƙasashen waje da abubuwa irin waɗannan manya-manya guda biyu, uku, huɗu aka ba yawa, sai aka bar mu shi wannan. To shi kuma Hamdok, kamar yadda ce, yana da ra'ayi na gurguzu, to sai ya fito da ƙiyayya da adawa da addini. To wannan fitowa da faɗa da ya da addinin kuma sai ya kawo masu matsala. To wannan sai tunzara mutane. Da suna murnar Albashir ya tafi, an kawo hukumar da za ta tafiyar da tsari har a zo a yi zaɓe ko ya koma lafiya. To wannan abin da su 'yan gurguzun suka yi, su Hamdok, shi ya kawo kuma wata sabuwar rikicin da ta canye shi Hamdok ɗin. In kin tuna, aka yi ta zanga-zanga, aka yi ta har sai Hamdok ya sauka.
To, kasance da mu domin jin ci gaban wannan tattaunawar. Wannan shirin yana zuwa muku ne daga birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da kuma 60 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya ji mu a tashar mu ta VOA Africa mita 200.5. Bayan haka, a koda yaushe kuke so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin jin shirye-shiryenmu. Yanzu kuma sai shirin na gaba, wato rahoto na musamman.
Vous trouvez que l'activité a repris son cours normal.
Shugaban gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru kenan kuma firaministan ƙasar Joseph Dion Ngute yake jagorantar wani taro na sasanta rikicin 'yan aware a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wanda kwashe sama da shekaru 5 ana ta ɗauki badaɗi tsakanin ɓangaren Ingilishi da ɓangaren Faransanci. Tsirari masu ɗauke da bindigogi ne suke neman cewar a raba ƙasar Jamhuriyar Kamaru gida biyu, domin ba su yarda da irin tafiyar da ake yi ba, suna buƙatar su kafa gwamnatin ƙasar su ta Ambazoniya. Wannan al'amari dai gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta ce ba za ta miƙa kai bori ya hau ba, domin ƙasar Kamaru guda ɗaya ce, babu wata ƙasa wadda za ta tsoro a wannan ƙasar. Har yanzu haka dai sha'anin kasuwanci da karatun zamani na matasa baya gudana a wannan ɓangaren, domin yadda masu ɗauke da makaman suka ja daga suka ce ba za su yadda a ci gaba da gudanar da waɗansu harkoki a wannan ɓangaren ba a gwamnatance. Wannan nesa na hira da masu ruwa da tsaki a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru domin su faɗa mana irin abubuwan da ya cancanta a ce an yi akan wannan rikici da ya ci cinyewa a ƙasar.
Abin da zan faɗa a madadina na Khalifa mai ƙoƙari da zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya da kuma yaƙi da ta'addanci. A nan ƙasan Kamaru dai gwamnati Allah ya ba ta basira yanda za a zauna mazauni ɗaya a tattauna duka waɗansu matsalolin da ke addaban al'ummanmu na ƙasan Kamaru, musamman abin da ya ga yaƙe-yaƙe, fitinan Boko Haram nan da fitinan 'yan aware. To kasan gwamnati ba zai iya ɗaukan makami ya je ce zai yaƙi al'ummansa ba. Shi ka gaisa gwamnatinmu nan ana sara ne ana ganin yawa, domin kaga gwamnati ba zai sayi makami da kuɗin 'yan adam kuma ya je ya.
Ana duban batun gatari ko?
To shine mu kuma muna kira ga waɗannan a zo a zauna a tattauna a samu zaman lafiya, don zaman lafiyan nan shine don ba abin da za a same shi da ƙarfi. Ko ka samu abu da ƙwace, to nan abin ba ƙarko, amma aka samu a cikin zaman lafiya, a cikin nutsuwa, a cikin gaskiya, to kowa zai ci daɗi.
Matasa, me za ka ce musu a daidai wannan lokaci?
Yawa matasa kuma masu ƙorafi, a'a gwamnati bai ba mu aiki ba. A'a, gwamnati idan ce zai ɗauki kowa a aiki, kaga aikin ma ba yawa ai. Aikin ba yawa na gwamnatin ma. Idan ce duk kowa zai aiki a minista ko a ofishin gwamnati, ka gani ofishin ma kalilan ne. Kuma muna nan al'umman matasa da yawa, to waɗanda suke da ilimi ko ba su da ilimi, a nemi sana'a. Don mun gani yanzu masu sana'a ma su ne ma suka fi jin daɗi fiye da wanda suke aikin gwamnati. Don kaga kana nan ya za faɗa malamin kanka, ba wani fitinan kan da za a yi. To yanzu mun bibiya duk waɗansu masu ƙoƙari su shiga gwamnati barayi ne. Kai dai mutum zai shiga ne domin shi ma ya ɗauki kuɗin al'umma. To shi ne yanzu muke gargaɗi a fitar da kai a wannan sha'ani, kowa ya nemi tattalin arzikinsa.
Alhaji Ali mai faɗa a ne a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru kuma ɗan siyasa, shi ma ga abin da ya ce kan wannan taron da za a gudanar a ƙasar Kamaru.
Lalle ko taron da aka yi na da gwamnoni guda 10 na ƙasan Kamaru da ministan cikin gida da kuma premier minister, wannan sababbin taro ne da suke yin shi, nake ga wato kowane wata 3 ko wata 6, wani sa'in kuma ko shekara guda. Ana haɗa kawunan gwamnoni da wani lokaci Inda da akwai wani matsala a yi bayani a kai kuma a kan matakan da za a iya ɗauka a kowane lokaci. Amma wannan taron ya zo da wani salo na daban a ciki, dangane da cewa al'amura da yawa suna ficewa ba tare da gwamnati suna iya su kare wato al'ummansu ba da suke waɗannan ɓangarori guda biyu da ka yi magana, wato arewa mai nisa da kuma ɓangaren mai amfani da harshen Ingilishi. Ana gani dai abin yayi kamari ne yanzu, an kai da cewa sojoji da yawa suna ɓata rayukansu da kuma yin aikin gwamnati da yawa suna nan waɗanda aka kama su, wato aka yi kidnapping su, kuma da ake tambaya a ba da waɗansu kuɗaɗe kafin a bar su.
Alhaji Habibu Inuwa shi kan ga launi ba jiyau ba, an da 'yan ta'adda suka ritsa da shi akan hanya, shi ma ga abin da ya labarta mana.
Game da taron da aka je ƙasan Ingilishi wanda gwamnati ta haɗa, wanda za je na samu a yi zaman lafiya, ka tambaye ni ya nake gani eska za samu galaba a wannan taron. To, niyan ɗaya yana da kyau, amma samun galaba yanzu zai wuya. Dalili, don su wanda suka tashi tafiya wajen taron haɗa, wanda ma suka haɗa taron, da za a gayyaci 'yan ta'adda masu riƙe makamai da abin na da kyau. Amma tafiyan da suka yi nan na kiraye-kirayen sarakai ne da mazaunan gari a tattauna, a gaya musu cewa in waɗansu sun duba sun ganin sun ji labarin da akwai ta'adda a wani anguwa, su zo su faɗa. Wato dai kamar dai 'yan sanda a shi sa suka tafi, waɗannan abubuwan suke so su sa kamar na auto defense hakan nan, a sa mutane kamar 'yan sandan ciki, in suna da labarai su zo su faɗa wa gwamnati, gwamnati ya san matakin da zai ɗauka game da su kuma ya fito musu ta baya. Taron nan zai wuya a samu zaman lafiya, dole sai an kira 'yan dajin nan wanda suke riƙe da makamai. Kwanaki can kaji abin da ya faru, aka baza a gari cewa shi General Marshal an kama shi, an kashe shi, aka nuna fotuna, a foton wani foto ne na barazana, ba shi ba ne. Kwana 2 3 ai ya fito ya magana, ai ya faɗa, yake duk abubuwan da ake faɗan nan yana da rai, ba abin da ya same shi. To kaji duk waɗannan abubuwan ana publicity hakan nan kamar gwamnati na aiki da kyau. To wannan duk ba za su samu zaman lafiya da shi an yi zama a kan tebur da 'yan gwamnati din da ɗan ta'addan din da 'yan siyasan din, sannan a sasanta, a nan ne za a samu zaman lafiya.
Gwamnan jihar Arewa maso yammacin ƙasar jamhuriyar kamar Musta Adolf Lele Afrik shi ma ya ce
Le retour progressif.
wannan zaman da za mu yi shine ya fi cancanta domin muna cikin hatsari kuma matasanmu da dama suna cikin dazuzzuka. Ya kamata a yi wannan zaman domin yafe wa juna, kuma idan muka yi wannan zaman ne muna ganin cewa hakanmu zai cimma ruwa a ƙasar Kamaru.
L'ouverture de nombreux marchés.
Yau ɓangaren Ingilishi sama da shekaru 6 kenan ake ta ɗauki ba daɗi tsakanin su da masu ɗauke da makamai da kuma hukumomin tsaron ƙasar jamhuriyar Kamaru. Haka zalika shekaru 14 kenan ƙasar Kamaru take samun hare-hare ta ɓangaren jihar Arewa mai nisa, inda ƙasar Kamaru ta iyaka da ƙasar tarayyar Najeriya da ƙasar jamhuriyar Chadi da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar. Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
Yanzu kuma sai shirin wasanni a taƙaice.
Wasanni a taƙaice.
Za mu soma labarin wasanninmu na ranar yau da wasannin kare kai na taekwondo, inda ɗan Nijar da ya shahara a duniya a wannan wasannin saboda ya taɓa riƙe kambe na duniya na 'yan ajin kilogram 87, cewa da Isufu Alfaga, ya taho na uku wa ajin sama da 'yan kilogram 87 din a wata kwambala da ta wakana ƙasar Spain a garin Nusiya a Lisante. Wasannin na Open na taekwondo na Nusiya na ƙasar Spain na bana ya haɗa 'yan wasa Sama da 'yan wasan taekwondo 1,400 da suka hito daga ƙasashe 54 a ko'ina a duniya. A yau ne za a sanin ƙungiyoyi guda biyu na farko da za su kai ga wasannin kusa da na ƙarshe na kwambalar ƙwallon ƙafa na Champions League na club club na ƙwallon ƙafa na Turai, inda Chelsea ta ƙasar Birtaniya na karɓar bakuncin Real de Madrid ta ƙasar Spain. A makon da ya gabata ƙungiyoyin biyu sun tashi 2-0 a nasarar Real de Madrid ta samu a hilin ƙwallon ta na Madrid. Sai wasa na biyu tsakanin Napoli da Milan AC, dukkan su na ƙasar Italiya. A makon da ya gabata Napoli ce ta sha kashi a hannun Milan AC da ci 1-0 a San Siro Stadium din Milan AC. A gobe Laraba kuwa idan Allah ya kai mu, Inter Milan ta Italiya na karɓar bakuncin Benfica Lisbon ta Portugal. Inter Milan din ce ta gwabcewa Benfica ta Portugal a Lisbon a Portugal, inda ta dankare ta da ci 2-0 a makon jiya. A wasannin na biyu a gobe Laraba duka dai idan Allah ya kai mu, Manchester City ta Ingila ce ke kan ziyara wa Bayern Munich ta ƙasar Jamus. A makon da ya gabata Manchester City din ce ta yi raga-raga da Bayern Munich da ci 3-0. Duk da hakan 'yan wasan na Bayern Munich sun ce ba su da katsau sai inda masu ya kare a ranar gobe Laraba. A ɗaya hannu ko kusan cewa duniya na ci gaba da juyayen mutuwar ɗan wasan ƙwallon ƙafa Nizar Isawi ɗan ƙasar Tunisia, wanda ya bankawa kansa wuta kuma ya ƙone kurmus. Dan wasan ya yi haka ne bayan da 'yan sanda suka zarge shi da ta'addanci biyo bayan kan karar wani mai sayar da banana da ya yi da cewa ya yi karin kuɗin kilogram guda na banana a kuɗin da suka kai euro 3, sabanin abin da gwamnatin ya kayyade a ofishin 'yan sanda. A ranar Juma'a da ta gabata ne aka yi zana'izar dan wasan, amma sai da aka yi ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan sanda da 'yan uwa da abokanan arzikinsa da suka rake shi a gidansa na ƙarshe, waɗanda suka ce sun rance sai sun kwato masa haƙƙinsa. Sai da 'yan sandar suka yi amfani da hayaƙi mai sawar kwalla domin tarwatsa mutane a wurin zana'izar. Dan wasan da ke da shekaru 35 da haihuwa na zama ne ba kulob ba aiki bayan ya share shekaru masu yawa yana bugawa kulob kulob da dama na ƙwallon ƙafa na matsayi babba da ma na ƙanƙanan rukuna a ƙasar Tunisia. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai takaitattun labarai.
To Amina, a taƙaice, a yau Talata babban birnin Sudan ya jure barin wutar da ake yi tsawon kwanaki 4 duk da alkawarin da ɓangarorin soja da na RSF suka yi na mutunta alkawarin tsagaita wuta na sa'o'i 24. Likitoci a Sudan sun ce fadar ta tilastawa asibitoci da dama daina aiki. Mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Litinin ta ce cikin kwanaki masu zuwa majalisar za ta gudanar da taro domin tattauna yiwuwar amincewa da Taliban a Afghanistan, tare da jaddada buƙatar da ke akwai na ganawa da hukumomin masu tsatsauran ra'ayi. Waɗannan kalamai na Amina Muhammad suna zuwa ne yayin da shugaban Taliban Hibatullah Akhundzada ya sake jaddada matsayarsa a yau Talata domin cimma manufarsa ta addini da sauya ɗabi'un al'ummar Afghanistan ta hanyar tabbatar da amfani da dokokin musulunci, wato dokokin shari'ar musulunci da ƙarfin tsiya. Rasha ta ce a yau Talata shugaba Vladimir Putin ya ziyarci yankunan Ukraine da suka hada da Kherson da Luhansk, inda ya samu rahotanni daga kwamandojin soji. Fadar Kremlin ta fitar da wani bidiyon inda Putin yake faɗa wa kwamandojin nasa cewa yana da mahimmanci ya ji ra'ayoyinsu kuma su samu musayar bayanai. Ministocin wajen kwasashe bakwai na G7 sun yi alawadai da yaƙin Rasha a Ukraine. Sannan sun bayyana buƙatar da ke akwai na samun zama da China domin tattauna batun kalubalolin da suka addabi duniya yayin da suka kammala ganawarsu yau Talata a Japan. Yayin da suka ayyana mahimmancin aiki tare da China a game da al'amuran da suka jibinci sauyin yanayi da tsaron lafiyar duniya, ministocin sun bayyana damuwa a sakamakon taro na haɗin gwiwa a game da ayyukan China a gabashin da kudancin teku da kuma matsayarta a kan Taiwan.